Wannan yarinyar ɗan kutumar uba shegiya ita ce wadda ta zagi manzon Allah, ita ce wadda ta yi ɓatanci ga manzon Allah. Wallahi, wallahi, saƙo ne zuwa ga shugabanninmu, domin mun ga akwai waɗanda suka fito suna cewa Allah wadai. To za ku ga Allah wadai ganin idon ku, domin mu wallahi akan manzon Allah wallahi ba ma ji ba ma gani. Ku tsaya ku ji abin da take faɗa, ƴan kutumar uba. Tun a duniya kin fara ganin sakamako, an kona ki da wuta. Kina can kina zaki ci uwar.
Holy Ghost fire, ba abun da zai faru da mu. Dole ne wasu abubuwan da ya kamata ku tura muna, ba wai an yi group din ga don ture-ture abubuwan banza ba ne fa. An yi duk pass you, in akwai test, in an bada assignment a tura, ba wai abubuwan banzan ga za ku ta tura muna ba. Manzon Allah din me an zo an buro ba.
Zaki ci kutumar dan gutsun uwarki. Mai manzon Allah ya miki yake zagin shi? Wanda ya tura da abin a group shi zaki je ki zaga, ba manzon Allah ba. Dan uwarki shegiya, me ya maki manzon Allah? Dama shine a ranku, shine a ranki, shine ya tsaya maki a rai. Amma duk wanda zai kalli fuskar mai zagi manzon Allah, wallahi sai mun aikata shi, wallahi sai mun aika shi lahira. Na san da dama mutane za su ce cizo abin da kai bai dace ba. Kutumar ubanka, kai da zaka faɗan cewa ni abin da na faɗa bai dace ba, dan bora ubanka. Wawiya, jahila, bokon banza, bokon wofi. Yanzu kina lahira, kina wutar jahannama. Wallahi, wallahi kina wuta ko kafa da hankali. Mu fa akan manzon Allah fa ba mu da hankali, ba ma ji ba ma gani fa, wallahi ba ma ji, domin ya mana gatan da wanda ba uban da ya isa ya ma shi duk duniyar nan. Yawwa, Annabi Nuhu haka ya roki Allah mutanensa saboda saban Allah da suke yi, Allah ya halakar da su, Allah ya wulakantar da su. Haka Annabi Lut shi ma mutanensa saboda luwaɗi da suke, Allah Ubangiji ya halakar da su. Sannan sai mu a wannan zamanin muna yin komai, manzo Allah ya ce a ƙyale mu. Sannan wani wawa ko wata wawuya ko wani mai warin baki da wani busasshen ikon ku ku ce wai wai. Wallahi, wallahi, duk wanda ba zai so manzon Allah ba, ko duk wanda za a haɗa baki da shi a ringa ɓatanci ga manzon Allah, to wallahi ba mu ba shi, ba wani karar da za mu mai. Sannan kuma sako zuwa ga shugabanninmu. Ok, saboda arniya guda ɗaya wadda mai zagin manzon Allah, duk shugabanninmu na arewa kowa ya fito yana ta magana, da 'yan Najeriya da shugabannin Najeriya kowa ya fito yana magana. Nan ake kashe mutane, mutum nawa aka kashe a Sokoto nan, har masu ciki aka kona, aka kona a cikin mota, ba wanda ya fito ya magana. Ba mu ga kun fito kun yi magana ba, sai an zagi manzon Allah saboda an hukunta ta. To manzon Allah, hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncin shi kisa. Ko da ya ce ya tuba, to tuban za ta mai amfani a lahira, amma a gidan duniya ba za ta mai amfani ba. A nan duniya hukuncin sa kisa ne. Akwai malaman da suka ce kisa sai dai ba za ka ɗauki hukunci da hannunka ba, alƙalai za su yanke hukunci. Mu ba wani hukuncin da ake yankewa. Hukunci za mu ɗauka ga hannunmu. Alƙalin ma idan ya ba daidai ba, shi ma hukunta shi za mu idan ya zagi manzon Allah, wallahi. So sako ne zuwa gare ku, akwai su Turji suna nan suna kashe mutane a Sokoto, me yasa ba ɗauki hukunci ba? Ko su wanda ake kashewa ba mutane ba ne ba, ba rai ba ne ba? Watan ran musulmi shine a banza a wofi, ran kafiri kuma shine yake da amfani a Najeriya. Abin da ake so a nuna mana kenan. To kai dan arewa ya kamata ka ankare. Yawwa, akwai su Turji, akwai su ga su nan masu kashe mutane a Najeriya da yawa, ba ji an ɗauki hukunci a kansu ba, wai saboda wasu sun je sun kama sun kashe. To wallahi, wallahi, wallahi ya kamata dan arewa ka sani, kan wani ya zo yana yaudara kai, yana ma mana magana wa al'ada wani waye. Addinin musulunci ba mu da, wallahi duk duniya, duk duniya inda za a taba manzo Allah, wallahi sai mun taba mutum ko waye shi. Yawwa, sai manzo Allah ya mana gata, da ba dan shi ba da yanzu muna can, da ya zabatar da mu da tun yaushe. Manzo Allah shi ya roƙon mana, ya ce duk abin da muka yi a ban mu. Annabawa nawa ne suka roƙi Allah aka halakar da mutanensu? Me mu ba ma yi a wannan zamanin? Manzo Allah ma saboda san mu da yake da kaunan mu da yake yi, ba abin da ba ma yi. Duka wayanda aka hallaka da su a can wancan baya, duka mu a wannan zamanin duka mun hada mana yi, duka laifin da muna yi, amma har yanzu ba a hukunta mu ba. Sai wani wawa, wani katon banza ya sa malamalin da wani wula ko wani ya fito yana wani surutu Allah wade. Za ku ga Allah wade. Wallahi ba za ku san cewa kuna kuskure ba sai kuma ku kwatanta zagin Annabi Muhammadu gani. Duk wanda zai taba manzo Allah, wallahi ba za mu bar shi ba.